Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV mai albarka, wato M Kano TV. Kamar yadda muka muku alƙawari cewa in Allah ya so yarda, a inda muke kawo muku shirye-shirye na 'yan dambe yara da manya da matasa a wannan lokaci. A yau a cikin wannan gidan TV namu ga mashaƙi kamar yadda kuka saba ganin sa, ba dai zuwansa ne na farko ba, kuma ba na biyu ba, ba na uku ba, wannan kusan na biyar ne zan ce wanda ya ziyarci cikin gidan wannan TV. Mashaƙi, kafin in ce komai, akwai mutane wanda suka tutturo da saƙonni suka ce a bawa shiƙa. Eh, suna ganin aikin shiƙan nan da ake, kuma sun ce ango ya angwance. To duk dai da wasu suna nesa suka ce to ba za a yi wannan hida-hidar bikin ba babu su a ciki. Da farko akwai Maharaza Abdulaziz wanda ya ce a bawa mashaƙi ₦5,000. Sannan akwai Alhaji Tukur Saudiya. Alhaji Tukur Saudiya shi ma ya ce a bawa mashaƙi ₦5,000. Sannan akwai masoyi daga ƙasar Benin Ring Road, Benin Ring Road, shi ma ya ce a ba mashaƙi ₦4,000. Sannan akwai ɗan jirgi mayaƙi, shi ma sunansa ba mayaƙi, kana ji, ɗan jirgi mayaƙi Saudiya, ya ce a ba mashaƙi ₦8,000. Malam ka bari da Allah ka gotan mana. Ya ce akwai ɗan jirgi mayaƙi, ya ce a bawa mashaƙi ₦8,000. Sannan akwai ɗan kaka Maiduguri, ya ce a bawa mashaƙi ₦5,000. Sannan akwai Haruna Angon Zahariya, ya ce shi ma a ba mashaƙi ₦2,000. To wayannan mutane dai kuma mashaƙi sun saba da wannan saƙonni da suke turowa a koda yaushe. Ko me mashaƙi zai ce wa wayannan bayan Allah?
Da fara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Al'umma masoya masu gidaje na faɗin duniya gabaki ɗaya masu bibiyar wasannin, ba abin da nake cewa waɗannan masoyan ne sai dai godiya da sakawa da haira. Wanda yadda aka saba yau da kullum masu suna mun abin alkhairi sosai.
Gaskiya ne.
To, babu abin da zan saka masa da shi sai godiya. Sakawa da hairan, Allah ya ƙara barin zumunci, Allah ya ƙara barin tare. Na gode sosai. Allah ya ƙara barin soyayya, Allah ya ƙara haɗa ƙauna.
Gaskiya ne. Amin, amin.
Na gode sosai, na gode sosai, na gode da abin alheri.
To Maharazu Abdulaziz, ka ji saƙonka ya je gurin mashaƙi ya ce ya gode. Sannan kuma Alhaji Tukur Saudiya, kai ma ka ji saƙonka ya je gurin mashaƙi ya ce ya gode. Sannan kuma wani bawan Allah masoyi daga ƙasar Benin a Lingi Ring Road, shi ma ya ce shi ma kai ma ka ji saƙonka gurin mashaƙi ya gode. Sannan ga ɗan jirgi mayaƙi na Saudiya, kai ma ka ji saƙonka gurin mashaƙi ya ce ya gode. Sai ɗan kaka daga garin Maiduguri, kai ma ka ji saƙonka gurin mashaƙi ya ce ya gode. Sai Haruna a angon Zahariya. To alhamdulillahi, kun ji saƙonku inda ya gabata a gurin mashaƙi, wanda da yawa dai suna cewa ango, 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 ango kamar yadda suke faɗa. To alhamdulillahi, wannan saƙo ya zo gurin ango. Mashaƙi, mutane sun ga yadda kake wannan shiƙa, kuma da yawa abin da yake ƙara burge su, wasu na tunanin hannun mashaƙi kamar ya riga ya yi ƙasa, amma har yanzu an ga dai mashaƙin mashaƙin ne. Wai me sirrin ne?
To shi tuwo kai musu babu. Shi tuwo ai baya canza suna. Tuwo har gobe sunan shi tuwo.
Shi tuwo baya canza suna.
To ya za a yi tuwo ya canza suna? Tuwo sunan shi tuwo har gobe.
Idan aka yi masa irin kwaɗa fa, za a iya ma kwaɗa a sa mai da yaji da waye, ai ya canza suna.
A ina, tuwon dai ne dai har gobe.
A tuwon ne dai?
Shi ɗin ne dai.
Sai dai a ce kwaɗo.
To da me aka yi shi?
Da yaji da mai da wannan aka sa a ciki.
Kafin su ɗin fa?
Tuwo ne.
Ok.
To amma kuma ya canza suna ai. A Amma ya canza suna ai.
Sai dai tuwon ne. Eh, ai dai tuwon ne. To ba a canza suna. Haka kuma ita kuma shiƙa da ake yi. Kasan addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Masoya suna mana. Iyayen gida suna yi mana. Kuma muna yi. Kuma mahaifiya tana yi.
Gaskiya ne.
Eh. To kaga ai ko menene ma sai dai mu ce mun gode ma Allah.
Gaskiya ne. Masheƙi, a harkar dambe wanda Allah ya baka nasara ka kai wannan lokaci kuma kake buga wannan wasa, me ya fi faranta maka rai, me ya fi daɗaɗa maka rai da har yanzu gashi da Masheƙi ake yi a wannan lokacin?
To ai abin da ya fi daɗaɗa min rai, Musbahu, ba komai ba ne. Ƙarfin gwiwa ne da masoya suke ba da. Masoya suna bani ƙarfin gwiwa, suna ƙara min ƙarfin gwiwa da addu'o'i da suke yi min da addu'an da mahaifiya take yi. Shine kawai yake ƙara ja min jin daɗi nake shi.
To in ka tuna a baya kuma sai ka ga meye wanda kuma yake ɓata ma rai?
Kaman?
A harkar damben misali, kamar yanzu da ka faɗa, ai ka faɗa abin da yake faranta maka rai da addu'o'i da ake ma da ita tsohuwa da take ma nata da waye da sauransu. To me kuma yake ɓata maka rai a harkar dambe a yanzu haka in ka tuna wasu abubuwa?
Kaman irin raina ya ɓaci?
Eh.
A'a, babu. Ai ni kawai in dai na ga raina ya ɓaci, to shiga fili ne ko in ga ba a yi yadda nake so ba. Shine kawai.
Kawai ka shiga fili.
Eh.
Eh. Ka ce za ka ga yadda ranka bai so ba, wani abu ne za a yi ma ranka ya so a cikin filin wasa?
Kaman irin a taka dambe.
Eh. A naushe ka.
A'a, ba wannan ba.
To yaya?
Naushi ai na sha shi. Kamar irin a taka dambe gwani da gwani. Eh. Ka san yanzu kamar babana Chairman. In yana kuranta ka, to ya fi son ka nuna yi. Ka nuna eh kai mai yi ne.
Da gaske.
Eh. In ka nuna yi ɗin, sai ka ga an wuce gurin. Cikin lissafi minti kaɗan ka yanke ka wuce. To 'yan dambe da dama ba su da wannan lissafin.
Wanda za ka ga
Wa'yansu ba amma. Akwai wa'yanda za ka ga ana kuranta su. A cikin kuranta ne ka ga lissafin ya ɗauko sun yanke a taƙaice. Babu. To ni wannan abin shine ke ɓata min rai a gidan dambe wani zubin.
Wanda za ka ga an ɗauko ana kuranta mutum kuma ya zamanto bai kamata ya zo ya yi abin da ya kamata ba.
Eh. Eh.
Sai ya kauce daga kan wannan layin sai ya tafi.
Sai ya kauce daga wannan layin.
Eh.
To wannan abun ne ke sa wani bi sai in tunzura. Ga yacce za ka yi ana ɗauko ka amma ina.
Masheƙi, ka yi kashe-kashe da yawa tun a baya. Da kashe-kashen da ka yi na baya da na yanzu, wanda kisa ne wayanda idan ana ganin ka zama one shot, daga ka daki mutum ne ka yi yawa ka ƙara na biyu za ga mutum ya faɗi. Amma yanzu an ce dukan yana kaiwa ƙwaya huɗu ko biyar sannan a faɗi, ba kamar a da za a bi ba. Da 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 yanzu,
Eh.
a wane lokaci ne ka fi jin zafin hannunka?
Ai a kowanne. Ko ka san an ce in rawa ta canza, kiɗa ma canzawa yake.
Eh. Na'am.
A wancan lokacin nashi daban ne.
To.
A wannan lokacin ma nashi daban.
Eh.
Saboda ai wancan time ɗin kai ma ka sani.
A wancan time ɗin.
Eh.
Eh.
Daban ne. Ba irin na yanzu ba ne. Yanzu kawai dai ana yin ƙoƙari bakin dai ƙoƙari.
Eh.
Ana gode ma Allah.
Ana yi yanzu bakin ƙoƙari.
Eh.
Masheƙi, wasu suna neman tsari na shirin shiri na wasan dambe. Wasu za ka ji an ce sai sun je maƙabarta, wasu sun kwana sun zura hannunsu a kabari, sun yi waye sun yi waye. Ko Masheƙi ya taɓa gwada irin wannan? Ta.
To me zai sa masu babu?
Eh.
Da neman me?
Neman shiri shi kamara inda kawai ana taɓawa a sheƙe mutum.
Ai na kauce hanya ke.
Eh.
Na kauce hanya in na yi wannan.
Haka an ce wasu suna yi wai. Haka.
To wasu kai musu ba wasu aka ce.
To.
Ni dai ba abin da na tsaya ga shi daga Allah sai annabinsa sai mahaifiyata. Wannan kaɗai ma ya ishe ni.
To Masheƙi, wasu wayanda suke a da a baya na da ne dama aka ce suna yi, na yanzu. Kana ganin cewa na yanzu suna da zuciyar da dake da za su iya zuwa maƙabarta su yi wannan?
Ni dai ban ce ba.
Eh.
Ban ce akwai masu yi ba, saboda ni dai ban gani ba.
Baka gani ba.
Balle har in ce ko ba
Ko a labari baka taɓa ji ba? Eh.
A'a, ina jin labarai da yawa. Ina jin labarai, amma ni dai ba layi na ba ne.
A da.
Abin da zaka duba musu babu. Kai ka sani game da sigar harkar dambe ta, rayuwar dambe ta, tafiya ta ta dambe ta, tafiya ta ni rayuwa ta ni kaɗai nake yin tafiya ta inda ta harkar dambe ce. Ba na sawo ido game da abun wani ko abun da wani zai yi.
Sannu sannu.
A'a, ni ba na cikin wannan layin. Kawai abin da yake gabana ni shi nake yi kawai.
Wanda yake gaban ka shi kake gabatarwa.
Eh.
Baka tunanin wani na ga ya iri abu kaza, ni ma bari na iri abu kaza?
A'a. To ai ko me ka yi babu mai baka sa'a in ba Allah ba.
Haka ne.
Eh.
Haka ne.
Ko me za ka yi, ko me za ka yi a harkar in ba Allah ya baka sa'a ba haka yi. To ni kuma wayannan abubuwan da ba sa gabana, kawai dai ina yi amma Allah ne lamurana. Allah dai nake ba lamurana. Abin da Allah ya yi annabi sai ce to.
Gaskiya ne.
Eh. Ita fa dan ba faɗuwa ta zo dole a faɗi.
Haka ne.
Dukkanin wani cika baki da za ka ga ɗan muna yi wa mai kaza kaza ba zai iya ma kanshi ba, ƙarya yake yi.
Kawai sai abin da ya gani a fili.
Allah ne, in Allah ya baka sa'a za ka buge, za ka buge. Allah bai baka sa'a ba, ba za ka buge ba. Sai ka je ka gama abubuwan ka ma ka zo a kai ta hau kanka.
Gaskiya ne.
Haka take.
Masheƙi, nan gaba idan Allah ya baka yara, kana da sha'awar su yi dambe?
Kwanaki ma ka min wannan magana.
Eh, ai akwai, ai shi yasa muke so mu ji. Ai yanzu an zo kan gaba ne, ba mu sani ba cewa ko ka canja ra'ayi ne. Ai muna so mu ji ne. Shi yasa ka san masu kallo suna nan suna lura da mu.
Ƙwarai kuwa.
Yauwa, suka ce wasu suna so lallai ko da masheƙi ya zai yi ritaya a ce ya ajiye musu wani su ringa kallon sa shi ma a matsayin wanda zai hau wannan kujera. Mai ka hango?
Babu wannan lissafi.
Babu wannan lissafin? Kwata-kwata? Sai dai sai haƙuri ke ta kuku. Kun ji ko?
A'a.
Eh, wato.
Za yi kaka cire masu rai. Kaka cire musu rai.
Eh, ta.
Ai ba wai ko ga ɗana ba. Ka duba ga ina da ko bayana ina da yara. Inda ko da a ce Allah ya kawo cewan na aje wannan sabgar. Akwai masu yi. Wa'inda kuma abin da nake yi su ma yi
Kana ganin sun shi kan dai su ma su suke. Ai yaran.
Da yanzu kaga aka iya kawo. Wanda ma dai an dai samu dai yan abubuwa dai a Za a iya cewa ɓangaren arewa dai baya masu tasowa.
Dan akasi.
Ce ga Bahago nan, ga su Alasan, ga su Jiniyo Ramadan. Eh. Ga su Ayi Kullum. Ga su ɗan autan ɗan manzon nan. Eh. Ga su ɗan daba. Ga su wannan duk suna nan dai, to su ma duk masu yi ne. Kuma duk abin da za ka ga na gaba gare ka ya yi, kai ma za ka
Ka yi magana ka yi magana bahagonka, kuma an ga bahagon naka guda biyu ne. Akwai ɗan siriri, akwai ɗaya gajere mai ƙiba. Wanne ne ainihin bahagon naka?
Ai dukan nawa ne.
Duka naka ne? To wanne ka fi ji da shi?
A'a. Kowanne ina ji da shi.
Kowanne kana ji da shi?
Kowanne.
Wanne ne na farko to?
Wannan da yake nan garin.
Wanda yake nan garin?
Wannan baƙin ba.
Eh, shi baƙin ɗan siririn shine na farko.
Shi ne na farko. Wancan shine na Amma dai kuma in dai Shine mai yaƙi.
Shine na biyu. Yaƙi ne. Shine mayaƙin. Eh, yanzu in ka zo ka tsaya.
Ya ɗan samu dai abokan ka san yadda sigar damben take.
Eh, saboda ya ɗan daɗe yana yi, ya ɗan samu rauni misali wanda za a ce yanzu in aka tsaya ƙoƙarin da shi wannan zai yi, wancan zai yi, shi wannan ba zai iya ba.
Eh, a yanzu dai tunda yana da ɗan injury.
Eh, yana da ɗan injiri.
Ƙwarai.
Ka ce in dai wa'annan suka zo su biyun ma suka tsaya kawai kamar kai ne a tsaye a gurin.
Wannan shakka babu.
To, masoya kun ji ba, Masheƙi ya ce ɗan shi dai ba zai yi ba, amma kuma ya ce yana da mayaƙa kamar irin su bahagonsa wayannan hagwayen guda biyu a ciki. Duk dai da ya ce dama to kuma gashi dai da yanayi. Masheƙi, me saƙonka na kusa da na ƙarshe?
Saƙona na kusa da na ƙarshe.
Sai ka ɗaga murya fa, mutane suna jin ka ƙasa ƙasa.
To ai ka san muryar tawa ce masu sai dai abun nan a haka muryar take.
Eh, to ba matsala.
Na ce in ɗaga muryar sai a ga kamar ko faɗa ne.
Eh, ko faɗa ne?
Haka muryar tawa take. Wasu ma mutane ganin suke bana magana.
Haka ne.
To haka muryar tawa take, in na yi magana ma sai ka ji wasu sun ce ba sa jin abin da nake faɗi.
Haka ne.
To ni kuma ban iya magana da ƙarfi ba fi sabilillahi fa jama'a. Ban iya magana da ƙarfi ba.
Kuma ka a ce an ce wai kaji ko Garkuwa ne zai zo Kano a to.
Yawwa. Hala bari wannan sigar. Bari wannan sigar.
To ina je a bar wani shikar. To eh.
Annan Garkuwa zai zo sai in kasa sai magana sai in kasa
A'a, misali ai baka bari na gama faɗa ba ka tsaya.
Yanzu ka ga yanzu za ka ji musu babu.
Eh, ina jin ka.
Yanzu magana ka da tawa ba ɗaya ba ce.
To.
Tambaye ni abin da ya sa na ce abin da ya sa na ce haka.
To me yasa ka ce haka?
Kaga kai ko da yaushe kana kusa da wannan menene ba maka ba?
Mike ne.
Ko da yaushe kana kusa da shi.
Haka ne.
Eh.
Haka ne.
Dole kuma in za ka yi ɗaukar bidiyo dole ya kayi magana.
Haka ne.
Eh. Ƙarar gidan dambe duk maganar da ake a ƙarar da ake a gidan dambe ba za ta hana a ji magana.
Ba za ta hana a ji magana ta ba.
Ka gani. Ka gani kuma kaga mu kuma wasannin mu ba na magana ba yawwa.
Ba magana kuke a ciki ba.
Kaga ba na magana ba.
Yanzu dai kana so ka gaya mutane cewa ni da kai yanzu wa ya fi surutu misali?
A ka fi ni surutu.
A ta yaya za a yi na fi ka surutu?
Ka fi ni surutu.
Eh, to saboda ka ce haka.
Eh, saboda ai kai mic ne a bakinka.
Kai ma ai ga mic ɗin na sama.
Eh, to amma kuma ya kama ta.
Eh, yanzu na fi ka magana kenan.
A ka fi ni magana. Dai irin wannan ne na
In dai aka sa wannan ka yadda ni nan ɓangare na ne ko?
A ƙwarai kuwa.
To in a fili ne fa?
A ɓangare na ne wannan.
To ni kuma na ɗaura zaren ni kuma na shigo fa ni ma.
A yaushe ke ka zan yi. Sai musu ba.
Eh.
Kawai shi ga za a yi.
Kawai shi ka ce za ta biyo?
To me za a ba?
Ina fa da tsayi. Ina fa da girma, kana gani ba na zo kai da muka tsaya a ciki. Ka ga dai yadda nake da abin nan da sauransu.
A ƙwarai.
Kuma ni ina ganin cewa ido na fa buɗe ya zan fa ba fa rufe ido na fa zan fa fa.
Gaskiya ne, sai dai shi kuma
Sai kuma ban san ta ina nan zai biyo fa. Eh.
Shi hannun dai ne.
Eh, hannun ne dai. Eh.
Musbahu Kano.
Shiƙa.
To.
Wato a shiƙa wai kai girman mutum baya hana ka zira hannun.
Kai ba ka gani ba ɗaya ba biyu ba musu.
Eh.
Eh. Masoya ma yan kallo sun gani ba ɗaya ba biyu. To girman ƙato ai ba zai hana zura hannu ba. Inda ai aikin kenan. Aikin ne.
Kowa dai a rabu da shi akan sana'arsa.
Eh, aikin ne. A yi ci zama.
A wajen Mamman, me fatan ka na ƙarshe ƙarshe? Duk dai da na ga akwai babban aminin ka, zan ce abokin ka, wanda shi ma insha Allah rabbi yan kallo yanzu za ku gan mu da shi a cikin wannan fage wanda tare suka taho da shi da Autan Mamman a cikin wannan guri. Saboda haka in Allah ya so ya yarda ba da daɗewa ba shi ma za ku gan mu da shi. Arma, bismillah, ta so ka kewayo mana ta can ka shigo mana can.
Nurul angon Maryam.
Angon Maryam ba? Eh. To ɗan matso haka Autan Mamman shi ma ya ɗan shigo. Yawwa. To wannan da kuke kallo, wannan bawan Allah wato shine zan ce amini a gurin Masheƙi, wanda inda kun bibiye mu a cikin wannan ɗaurin aure da aka na Masheƙi za ku ga ƙafarsa ƙafan Masheƙi wanda suke tare a ciki. Ko a me za ka gaya wa mutane na duniya game da a tafi ma filin gurin misali ɗaurin aure da aka je, wannan hada-hada da aka yi, kai ma kayi ƙoƙari an gan ka duk inda aka juya za ka yi, me za ka ce wa al'umma?
To, ba abin da zan ce sai dai in ce shi ta rayuwa da kake gani, Mustapha, auta dai Allah ne ya haɗa ni da shi.
Gaskiya ne.
Yawa. Na farko kenan. Abu na biyu kuma duk yanda yake a gurina ya wuce magana aminantaka ko kuma wani abu, sai dai ɗan uwa.
Sai dai ɗan uwa, gaskiya ne.
Gaskiya, saboda ya san gidanmu, ya san gidan Ina shiga gidan baba direct. Za mu je mu zanna a yi wasa da dariya. Duk wani abu dai na rayuwa da ya dace a ce ɗan uwa yayi, daidai gwargwado muna iya juna.
Haka ne.
To kaga ba abin da zan ce sai dai in ce mu gode ma Ubangiji.
Gaskiya ne.
Kuma Allah shi ne abin godiya.
Gaskiya ne.
Shi ne.
To kun ji amini kenan. Za mu ce wannan zumunta babba ce, ba ƙarama ba ce ba. Kamar yadda ya yi mana jawabi, kun ji daga bakinsa. Auta, me fatan ka da masoya na ƙarshe?
Fata na masoya fatan alkhairi. Jiya an yi min ajo. Ina miƙa godiya ga masoya waɗanda suka zo da waɗanda ba su samu dai damar zuwa ba. Ina godiya, ina godiya. Allah Ubangiji ya saka da haina.
Gaskiya ne.
Allah ya bar zumunci. Na gode sosai, na gode ma masoya. Na gode.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da ni da Masheƙi Shiƙa kamar yadda kuke ji. Sannan kuma kar ku manta, kamar yadda nake ƙara gaya muku, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Maganinmu ya kewaya ƙasashen duniya kamar yadda kuka sani. Maganinmu ya sauka a ƙasar Libya already. Yanzu duk wanda yake so a ƙasar Libya zai iya min waya, in Allah dan tura masa da lambar waya wanda zai karɓi maganin ulcer ko na sanyi ko na basir insha Allah rabi a ƙasar Saudiya. Sannan akwai shi a ƙasar Senegal gurin Alhaji Isa, sannan akwai shi a ƙasar Cote d'Ivoire gurin Ibrahim, sannan akwai shi a ƙasar Niger a Yamai, wato gurin Abubakar Garba, sannan akwai shi a Saudiya gurin Alhaji Usman Saudiya. A ƙarshe ina so in gaya muku masu kallo, duk wanda Allah ya sa basir mai tsiro ya same shi ko mai fitar jini, yauwa, ko mai tsiro ko mai fitar jini ko mai fitar baya, to in Allah da ya kirawo ni, akwai maganin da za mu bashi, kuma ba siyarwa muke ba, sadaka kawai zai bayar a bashi. Saboda haka in Allah ya sa mutum yana da wannan matsalar ko ɗan uwanka yana da wannan matsalar, ka kira Musbahu Kano, in Allah ya so yarda ka turo za a baka wannan. Sannan abu na biyu, a ɓangaren gida kuma ɓangaren iyali, shi kuma mutum ya kira ni, in Allah da shi ma akwai magana. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuka sani a koda yaushe. Wannan gidan TV muna kawo muku shirye-shirye, insha Allah ku kasance da mu a koda yaushe. Fatan alkhairi.
Kiya shiƙa kawai.
Shiƙa, eh, in kiya shiƙa ba, eh.
Mashi.